Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
An ji wata waƙa da take ta yawo a kafafen sadarwa, wanda wani yaro da bai wuce shekara 16 ba ya wallafa ta. Taken waƙar yana nuna cewa wani shehi ne ya ba wa Allah riƙon duniya, kuma Allah ya kasa riƙewa, don haka shehi ya zo ya karɓi duniyarsa daga hannun Allah. Mun tuba da wannan abin da ya faru. Jin wannan ƙasida ya tada hankalin mutane, an yi ta nema wane ne ya yi wannan ƙasida. Allah cikin ikonsa muka samu labari na wannan yaro, muka je aka kamo shi tare da rakiyar dubunnan mutane da suke yunƙurin kashe shi. Na yi intabiyu da wannan yaro, na tambaye shi waɗannan kalmomi masu nauyi da ka gaya wa Allah, da wanda ka gaya wa annabi, wane ne ya koya maka? Ya ce wani shehi ne da yake binsa taron maulidi, yake faɗa irin waɗannan kalmomi munana ga Allah, shi kuma yaron yake kwafa yake rubutawa. Bayan ya tara waɗannan kalmomi, ya je studio ya ce yana so zai yi ƙasida a mayar da waɗannan kalmomi munana zuwa ga waƙa. Mai studio ya yadda, suka shiga studio aka juya wannan kalmomi suka koma waƙa. Amma yanzu yana so ya ce shi ya tuba, na ce a'a, ba a gabanmu ba. An kamo malaminsa na Alƙur'ani wanda ya koya masa Alƙur'ani, saboda almajiri ne, aka kawo shi karatun Ƙur'ani, sai ya daina karatun Ƙur'anin ya koma wancan shashin. Malamin ya ce, ni ma da na ji waƙar na ce wannan abin kafirci ne, wanda ya faɗe shi da wanda ya ƙudire shi da wanda ya saurare shi a matsayin ya yarda. Aka je aka kamo shi ma wanda ya ba da studio ɗin aka yi waƙar. Muka ƙaddamar da su a hannun 'yan sanda, aka rubuta statement, wannan waƙar taka ce? E. Kai ka yi ta? E. Ka san abin da ta ƙunsa? E. Aka rubuta, aka kai su kotu. Abin da ya sa a lokacin ba mu faɗi sunan kotun ba, saboda a wancan na farko al'umma ta yi yunƙuri ta ƙwace wancan mai laifin daga hannun 'yan sanda, wanda hakan ya jawo aka ƙona kotun da shari'u da yawa a ciki. Saboda haka ba a bar kotu ta yi aikinta ba a wancan lokaci, sai wannan ya sa ba mu gaya wa mutane a wane kotu ba ne kuma wane alƙali ne kuma wace rana za a zauna ba. Amma an je kotun an ƙaddamar da wannan yaro da wanda ya bashi studio suka yi wannan waƙa. Alƙali ya ce a buɗe masa waƙar ya ji. Wato da aka fara waƙar sai ga rawanin alƙali yana warwarewa saboda abin takaici da ya ji. ‘Yan sandan da suke gurin ma, har waɗanda ba musulmi ba, sai da hankalinsu ya tashi sakamakon jin wannan waƙa. Alƙali ya tambayi yaro, kai kai wannan waƙa? E. Ka san abin da ta ƙunsa? E. Wa ya koya ma kaza? Ya faɗa. Aka gama ɗaukan statement ɗinsa, alƙali ya tura shi kurkuku, ya sa ranar da zai yi masa hukunci. Yanzu ranar muke jira, amma kamar yadda muka faɗa a wancan na farko, ba mu faɗi, mun fi so a ba alƙali ya hukunci, saboda hukuncin alƙali a kotu cewa wannan ya yi ridda, alƙali ya tabbatar ya buga sitamfi, wannan ya fi ciwo ga kowace aƙida mara kyau. A ce alƙali ne ya mata hukuncin kafirci a kotu, wanda ya nuna kenan ba wata ƙungiya ba ce balle a ce ta yi son rai, ba wani mutum ba ne balle a ce ya yi son zuciya, ba wani mutum ba ne balle a ce dan ba ɗan ƙungiya.